Shekara ta 2023. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Aka makalla sai a sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin naku da kuka aiko, inda tambaya ta farko take cewa yake cewa malam mahaifinsa ne ya sanya shi ya rubuta wa matarsa saki, ya ce ya sake ta, shi kuma sai bai ba ta takardar ba. Da wata rana sai ta binciko takardar nan ta fara karantawa, sai ta ajiye bata gama ba. Shi ne ke tambayar malam yanzu ya matsayin aurensa kenan.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shi saki duk sanda mutum ya yi niyyarsa kuma ya zartar ta hanyar furtawa ko ta rubutawa ko ta ishara idan wanda baya iya magana ne kamar kurma ko bebe. In dai mutum ya yi niyyar saki kuma ya ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, saki ya tabbata. Saboda haka in dai da niyyar saki ya rubuta takardar, ya rubuta ta da niyyar ya sake ta, ko da bata gani ba, sakin ya tabbata. Tabbatar saki baya da alaƙa da matar ta sani ko bata sani ba. Ya je kunnenta ko bai je kunnenta ba. Miji shi ke da mallakar saki, don haka duk sanda ya saki ya saku. Ko da bata samu labari ba sai bayan wata 3 ko wata 4 sannan labari ya zo wajenta, ta ma yi idda ta gama bata sani ba. Shikenan da zarar an gaya mata ga lokacin da sakin ya tabbata, to daga lokacin za ta fara lissafin iddata, sai ta gama, wataƙila ta gama idda ma yanzu. Saboda haka baya da alaƙa da ta ɗauka ta karanta ko bata ɗauka ba. Matuƙar dai lokacin da ya umarce ka ɗin da niyyar saki ka rubuta, to saki ya tabbata. Haka ta saku. In ka dawo kuma da ita a aikace, ko da baka gaya mata na dawo da ke ba, tunda bata ma san ka sake ta ba. Illa iyaka dai ka sani ya kamata ta san da wannan cewa a baya ka yi abu kaza amma kuma daga baya ka dawo da ita. An tashi lissafin saki nawa kai mata a lissafa da wannan.
To shi ma na kan sakin ne yake cewa mutum ne suka samu saɓani da matarsa irin na zamantakewar yau da kullum, to sai ta tafi gida, to sai mijin ya ce idan bata dawo ba nan da kwanaki 2 ya haƙura da ita har abada. To kwana 2 ta yi bata dawo ɗin ba, shine ke tambayar me matsayin auren su.
To galibi mutum da zai ce ya haƙura da matarsa har abada, na nufin ya rabu da ita, tun rabuwa har abada ce saki, kuma sakin da wataƙila ma ba zai ƙara neman ta da aure ba. Saboda haka in har da niyyar saki yayi, saki ya tabbata. In kuma ya ce shi ba saki yake nufi ba, sai faɗi me yake nufi da ya rabu da ita har abada. Yana da wata ma'ana da ba sakin ba, shikenan sai a saurare shi kuma a ji maganarsa. Da saki yana komawa ga niyya. Kowane irin furici kai amfani da shi, in dai niyyar saki kai, saki ya tabbata saki ne. So in dai shi mai furicin da aka tambaye shi ka ce ka haƙura da ita har abada, kana nufin ka sake ta kenan ba magana aure tsakaninku. To sai a ji kuma me zai ce. A dai zahirin maganar dai ba ta da wata ma'ana sai wannan. Zai zauna da ita a matarsa amma kuma ba shi ba ita har abada. Na'am.
To sai da yake cewa malam mace ce ta tafi gidansu da ciki, to mijinta ya ce ta dawo sai ta bijire ta ƙi dawowa. Shin tana da haƙƙin ciyarwa saboda cikin da ke jikinta ko kuwa?
Idan mace ta yi bijire wa mijinta shine nushuz, to duka haƙoƙinta na matsayinta na matarsa ta sarayar da haƙoƙinta duka, ta zubar da su. Ba ta da haƙƙin ciyarwa da shayarwa, ba ta da haƙƙin mata sutura, ba ta da haƙƙin a kama mata wani wuri ta zauna tunda ta bijire wa mijinta. Amma in akwai ciki, cikin yana buƙatar kulawa, shi ma ba zai so matarsa ta yi ɓarin cikin da take ɗauke da shi ba, ko ta haifi wani wanda yake cikin larura. Saboda haka zai kula da ita saboda wannan cikin. Tana shayarwa zai kula da ita saboda shayarwa, amma ba wai haƙƙinta ita ba, haƙƙin yaron da yake cikinta. Kamar mata mai ciki ce da aka sake ta da ciki. A ƙa'ida mai ciki wadda aka yi mata saki uku ba ta da nafaka, ba ta da ciyarwa akan mijin da ya sake ta saki uku. Amma in tana da ciki to dole ya kula da cikinta ta hanyar ba ta abinci da kulawa da ita har ta haihu, ta gama shayarwa, sannan kuma daga baya ya zanto yaron yake kulawa da shi.
To To sai wani mai tambayar shi kuma yake cewa, malam, menene hukuncin yin sallah da face mask, domin ya ji wasu suna cewa makaruhi ne mutum ya yi sallah da bakin shi da hanci a rufe?
Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin Sunan Abi Dawud da Musnad Imam Ahmad daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya sallah da alhalin ya rufe bakinsa, alhalin ya rufe abin nan, ya yi amawali a fuskarsa. Wa qad ghatta abin nan anfahu wa famahu. Saboda haka duk mutumin da zai rufe hancinsa da bakinsa, to sallarsa makaruhi, sallarsa ta yi amma kuma ya aikata makaruhi. Ya aikata abin da ba a so a yi a sallah. Ya rufe baki da hanci, wasu suna cewa in ka rufe baki ma kaɗai ko baka rufe hanci ba. Wasu kuma suka ce sai ka haɗa da hanci, wasu kuma suka ce tun daga haɓa abin da ya sama zuwa hanci. Almuhim dai hadisin ya ambaci hanci da baki. Saboda haka mutum kada ya rufe hancinsa da bakinsa lokacin da yake sallah, domin yana daga cikin gaɓoɓin sujjada akwai hanci. Yayin da ya rufe hancinsa kaga zai zanto hancinsa bai sujjada a ƙasa ba inda goshinsa ya taɓa. Ana son hancinka da goshinka su taɓa wuri guda. Goshinka ya taɓa ƙasa amma hancinka bai taɓa ƙasa ba, bai taɓa gurin da goshinka ya taɓa ba. To shi yasa malamai suke karhanta wannan, suke cewa makaruhi ne. Saboda haka hatta mace in ba a wurin da take cikin jama'a, wato cikin maza da ba muharramanta ba, ba waɗanda suke bare a gurinta, to ita ma ba a son ta yi sallah tana sanye da niƙabi. Sai dai in ya zanto kamar cikin maza ne ko akwai maza a wurin, za ta rufe sa niƙabi don gudun fitina, wannan babu komai. Amma in ba haka ba tana sallah a gida, to ba makaruhi ne ta sa niƙabi a fuskarta.
Sai ne ke cewa malam, a sallar isha'i ne sai da ya zo tahiyyar ƙarshe sai kokwanto ya zo masa akan raka uku yayi ba huɗu ba, shine ke tambayar yaya zai yi.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan ɗayan ku yayi shakka a cikin sallarsa bai sani ba raka'a uku yayi ko huɗu, to yayi gini akan abin da yafi zama yaƙini, yayi jifa da shakkar, ya jefar da shakka, falyatrahi shakk wal yabni ala mastayqan. Yace ya jefar da shakkar, yayi gini akan abin da ya tabbatar. A hadisin Abdurrahman ibn Auf, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan biyu ne yake shakka ko uku, to ya da ita biyu, idan uku yake shakka ko huɗu, ya da ita uku. Shine albina'u ala mastayqan. Sannan kuma idan ya gama sai ya yi sujjada biyu kafin ya yi sallama, wato sujjada qabli. Saboda haka duk mutumin da yake shakka biyu yayi ko uku, baya da tabbaci tsakanin biyu ko uku, to sai ya ɗauki mafi ƙaranci, shine albina'u alal yaqin. Ya ɗau mafi ƙaranci, in ya ɗau mafi ƙaranci sai ya sujjada qabli. Wannan shine abin da ya tabbata a hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana cikin Muslim, da kuma hadisin Abdurrahman ibn Auf yana cikin littafin sunan.
To sai wani shi yake tambaya kan ayar da take cikin suratul Rum, yake cewa shin tana magana ne akan kafirai kawai, domin ya ga da yawa daga cikin musulmai a yanzu sun kware a harkar duniya amma kuma a fannin addini ba su damu ba. Ma'ana ayar da take cewa ya alamuna zahiran min alhayati dunya wa hum bil akhirati wa hum anil akhirati hum ghafilun.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa sifofi na kafirai waɗanda lahira ba ta gabansu, su ma ɗauke ta da kamar ma ba da gaske suke ɗaukar lahira ba, kamar kafiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu, kafiran Laraba ba su ma yadda akwai tashi bayan mutuwa ba, ba su yadda akwai alkiyama ba, gaba ɗaya ma ba ta cikin abubuwan da suka yadda da su. Ba harkar hada-hadar duniya sun sani. Ayar ba a taƙaita ta akan waɗanda ta sauka a lokacinsu. A wataƙila ma a wancan lokacin ba za ta fi fitowa ƙarara kamar yadda za ta fito daga baya. Bayan wato kafirai na duniya yanzu sun ƙara nutsuwa cikin harkar duniya ɗin, sun yi zurfi a cikinta. Kuma kullum ƙara tono ko gano wasu abubuwa da su ƙara daɗaɗa musu, kyautata musu rayuwarsu ta duniya suke. Amma kuma lahira, ruwan lahira ko kaɗan ba ta gabansu. Babu wani abu da za a ƙirƙiro, wani new invention da za ka gani a ce wannan abun an ƙirƙiro shi ne don ya inganta maka rayuwarka ta lahira.
Ba wannan, sai dai abin da zai ƙara sa ka ƙara nutsuwa da sha'anin duniya, ka ƙara shagala da ita. Haka wannan sifa ce ta kafirai da ta bayyana a tare da su sama da kowa. To idan aka samu musulmi wanda shi ma yana da irin wannan sifa, za a ce ya sifantu da sifa irin ta kafirai, ko da ko wannan bai kafirta shi ba, bai zama kafiri ba saboda wannan, amma yana kwaikwayon ko ya sifantu da wata sifa irin sifar da take ta kafirai ce, wanda wannan bai halatta ba ko kaɗan a ce musulmi ya yarda da wannan. Da yawa daga cikin musulmi a yanzu za ka ga cewa harkar lahira ba ta gabansu. Wasu ma in ana maganar lahira, ana maganar addini, ana maganar tsoron Allah, ana maganar kawo Allah a cikin sha'ani, za ka ga cewa ba sa so, ransu ya ɓaci, ko su yi ta faɗa, ko su ce ka tafi masallaci in wa'azi za ka yi. Duk wannan magana ce wanda ta irin ta kafirai ce, bai kamata musulmi ya yi ta ba. Saboda haka a cikin musulmi akwai waɗanda suna da hali irin na kafirai, kamar munafici ne. A cikin musulmi akwai masu ɗabi'u irin na munafici, kamar irin su kai magana kai ƙarya. Annabi ce ɗabi'a alamomin munafiki uku ne: idan ya yi magana ya yi ƙarya, idan ya alkawari ya saɓa, idan an bashi amana ya ci. Ka gaya mu waɗannan sifofi guda uku a yau za ka samu da yawa daga cikin musulmi, ba wai su ɗauki ɗaya ba, da yawa daga cikin musulmi sun haɗa waɗannan sifofi uku. Idan magana za su yi su yi ƙarya, idan alkawari za su yi su saɓa, idan amana aka ba su su ci. Yanzu ka duba cikin sha'anin masu mulki, 'yan siyasa, kusan ɗaiɗaiku ne waɗanda suka kuɓuta daga waɗannan sifofi guda uku. Wani in baka same shi da biyu ba za ka same shi, baka same shi da uku ba za ka same shi da biyu, in baka same shi da biyu za ka same shi aƙalla yana da ɗaya daga cikin ukun nan: ya faɗi ƙarya, ya alkawari ya ƙi cikawa, a ba shi amana kuma ya ci. Saboda haka wannan ayar asasan tana magana akan halaye na kafirai, amma kuma da yawa daga cikin musulmi a yau sun wato sa wannan rigar, sun sifantu da waɗannan sifofin, sun san abin da ya shafi zahirin rayuwar duniya, amma lahira ko oho ba ta gabansu.
To sai wannan shi kuma yake cewa tambayarsa ita ce, ina hukuncin masu ilimin alƙalma waɗanda suke faɗar abin da zai samu mutum a rayuwar shi?
Wannan kafirci ne. Duk mutumin da zai ce maka zai gaya maka abin da zai faru da kai nan da awa ɗaya ko nan da wasu mintuna ma, to yana shiga hurumin Ubangiji ne. Allah shi kaɗai ya san abin da zai faru da mutum nan da in an jima, ko zuwa gobe, ko zuwa wata ɗaya, ko zuwa shekara. Allah kaɗai ya san wannan. Allah na cewa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wani rai da ya san me zai samu gobe, babu kuma rai da ya san inda zai mutu. Wannan yana daga cikin mafatihul ghaibi da Allah subhanahu wataala ya ambata, inda mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Allah yana da mabuɗin gaibi wanda ba wanda ya san su sai shi. To daga cikin mabuɗan gaibinsa akwai sanin abin da zai faru. A cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ji wata kuyanga tana, wata matashiya tana waƙe haka, tana yaban manyan mutane na ƙabilarta, tana faɗar abubuwansu na alfahari. Da ta gan shi sai take cewa wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadi, cikin mu ma akwai annabin da ya san me zai faru gobe. Annabi ya ce bar wannan magana, ci gaba da waccan da kike yi, ci gaba da yaban iyayenki da kakanninki da alfahari da su, amma wannan magana da kike faɗa ba haka take ba. Haka babu wani wanda zai iya gaya maka gaibu na wani abu da bai tabbata ba, ba wahayi aka yi masa aka sanar da shi ba. Allah yana yi wa annabawa wahayi ya sanar da su wani abin da bai faru ba, su sani ta hanyar wahayi, amma ba har kawai su sani ba saboda sifar su akwai ilimin gaibi a ciki, babu wannan. Wala aqul lakum inni a'lamul ghaib, ce ka gaya musu wala aqul lakum inni indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaib. Zan gaya muku cewa taskokin Allah suna hannuna ba, kuma wala a'lamul ghaib, ban san gaibi ba. Wallau kuntu a'lamul ghaib lastakthartu min alkhairi wa ma massani as-su. Ce da a ce na san gaibu, Allah ce ka gaya wa al'umma ka ce da a ce na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita alkhairi, wa ma massani su, mummunan abu bai shafe ni ba. Kaga duk wannan idan annabawa ko annabi sallallahu alaihi wasallam shine kololuwa a bashariya a matsayi gurin Allah, ba a cewa ya san gaibu, shi da kansa alqur'ani ya ce ka gaya musu ban sani ba. Abinda kawai annabawa suke sani shine abinda Allah ya sanar da su ta hanyar wahayi.
Su kuma suka sanar da al'ummominsu. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Shine masanin gaibu, ba wanda yake iya ganin yake tsinkayo gaibinsa ko baya nuna wani gaibinsa sai wanda ya zaba daga cikin manzanni. Shine zai sanar da shi, kuma abin da aka riga aka sanar da annabi, annabi ya sanar da al'umma, to baka iya cewa wanda ya san wannan shi ma ya san gaibu. Annabi ya sanar da mu abubuwan da za su kasance na ashraqus sa'a, ƙarshen zamani, kafin tashin kiyama abubuwa za su yi ta faruwa, annabi ya ba wa al'umma labari. Malamai sun sani sun karantar, wannan ba ci ba zai sa ka ce annabi ya san gaibu ba saboda wannan. Kamar yadda ba za ka sa ka ce malaman da suke karantar da wannan su ma sun san gaibu ba, ko suke karantawa sun san gaibu. To wani kawai ya zo ya zauna ya ce zai buga ƙasa, ya ce zai gaya maka abin da za ka samu ko abin da za ka rasa, ko zai gaya maka sa'arka ko wanda za ka yi inda za ka yi ka ci nasara da abin da in kai ba za ka ci nasara ba, to wannan yana shiga hurumin Allah. La ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Sai ka ce wanda suke sama da wanda suke ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Haka duk wanda ya zo gurin mai duba ko mai alƙaluma ko wanda yake da'awar sanin gaibu ya gaskata shi, to wannan ya kafirce waɗannan ayoyin Alƙur'ani duka da abin da annabi ya zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara ala Muhammad, faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya zo ga ɗan boka ko ɗan duba ya gaskata maganar da yake faɗa masa, annabi ce ya kafirce abin da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da aka saukar wa annabi su ne waɗannan ayoyi da muka faɗa da suna nan da dama, da kuma hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam da suna nan da dama. Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, take cewa duk wanda ya baka labari cewa annabi ya san gaibu to faqad kafara, ya kafarta. A wata ruwaya faqad a'zama al-firyata ala Allah, ya yi wa Allah ƙarya, babbar ƙarya kuwa. Da ta kawo faɗar Allah subhanahu wataala, qul la ya'lamu fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ce babu wanda ya san gaibu a sama yake ko a ƙasa sai Allah. Saboda haka baya halatta wani ya je gurin wani ya ce zai duba masa sa'a, zai gaya masa abin da zai same shi da abin da ba zai same shi ba. Wannan kafirci.
Sai wannan shi kuma yake cewa malam shi ne yake sana'ar gadi, ya ce tsawon shekara 10 ya fara gadin tun bai yi aure ba, mai gidansa ya shi ya masa auren ma kuma ya bashi gurin zama a boys quarters da ke gidansa. Ya ce yanzu Allah ya azurta shi da 'ya'ya har uku, da ɗawainiya ta ƙaru sai ya fara sana'ar wanki da guga a cikin gidan. To sai ya sanar da mai gidan, sai ya ce masa ya bari, sai ya ce masa to kamar ya bari ɗin. Shi ne ke tambayar malam baya iya yi masa dukkanin abin da yake buƙata, kuma shi kaɗai yake zama a gidan, mai gidan shi a Abuja yake da iyalansa. Shi ne ce bai bar wankin ba da gugan. To yake tambayar malam ya matsayin kuɗin da yake samu na wanki da gugan sakamakon mai gidan ya hana shi.
Na san zai amfani da ruwan gidansa, zai amfani wataƙila ma da wutar gidansa wajen guga, zai amfani da filin gidansa wajen aikin da yake na sana'a, mai gidan kuma bai bashi wannan damar ba, to ba halatta ya ci gaba da yi haka. Tunda mai gidan bai sa hale masa ba, bai yarda ya masa a cikin gidansa ba. Gidansa ne, mallakarsa ne, da filin gidan da ruwan gidan da wutar gidan duk mallakar mai gidan ne. Kuma zarar za ka yi wannan sana'a a gidan nashi sai ka amfani, ko da a ce za ka sayo ruwa da kanka ko za ka yi amfani da dutsen, to amma filin da za ka yi amfani da shi ai nashi ne. Ba halatta ka yi masa amfani da wani abu nashi ba tare da izininsa ba da izininsa. Kuma ka yi haka to kana aikata laifi, kana shiga haƙƙin shi mai gidan. Kuma ran da duk ya sani ba za ka ji daɗi ba. Kai da kanka kuma ka ce ya kyautata maka, ya maka abubuwa masu kyau, to ka yi ƙoƙari ku rabu yana jin cewa kai ma baka ɓata masa ba. Ka bi wata hanya ko dai ka nemi wata sana'ar da ba zai ce ba, bai yadda ba, ko kuma in ka gaji da aikin gadin ne ka saki aikin gadin ka koma ka kama haya, ka kama gurin da aka yi aiki wankin ka da guga, amma kar ka haɗa masa tare da abin da ya ce ba so.
Sai wani mai tambaya yake cewa malam akwai kamfanin da suke baiwa manoma alkama bashin kayan, wato manoman alkama bashin kayan noma, wanda idan suka noma alkamar za su biya su da alkamar daidai da yawan kuɗin kayan da suka ba su. To tambayar sai ce ita ce idan mutum zai fitar da zakka sai bayan ya biya su ne zai fitar da zakkar, kamar yadda ba a fitar da zakka kan kuɗin da ake bin bashi a cikinsa sai bayan an biya bashin?
To na farko ya kamata su sani cewa Ko da kamfani ne zai baka kayan aiki da su za ka yi akan kai kuma ka biya shi da abin da ka noma, to a san abin da za ka biya shi da shi, sanda za ka biya shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yarda a yi wannan, ba manomi rance ya biya daga abin da ya noma. Wannan ya halatta, shine salaf. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man aslafa falyuslif fi khairin fi kailin ma'lum wa waznin ma'lum wa waqtin ma'lum. Duk mutumin da zai ba da bashi to ya ba da bashi akan abin da yake awo sananne ko ma'auni abin nan kwano sananne, kwano nawa za a bashi ko awon kaza nawa za a bashi, ma'ana za a bashi buhu nawa ne bayan ya an girbe, ko za a bashi abin nan kilogram nawa ne za a bashi bayan an girbe. Kada kawai a ce ba a san me za a bayar ba sai bayan an girban a je a ce za tambayo kasuwa to yanzu buhu nawa yake, to a kwatanta, wannan baya halatta. Saboda haka dole ku san tun farko in kun gama buhu nawa za ku ba su, sannan yaushe ne za a biya. Dole a ƙayyade wannan a ƙa'ida. To in kai noma kana cire waɗannan abubuwan da suke na bashi wanda ba naka ba, sauran kuma sai kai musu zakka. So ba za ka yi zakka da abin da yake bashi ba wanda bai zama naka ba, na wasu ne za ka miƙa musu abinsu. Kamar ka ciyo bashi ne gurin wani ka sa a kadararka, ka tashi za ka cire bashin daga cikin abin da za ka fidda wa zakka.
To sai nake cewa malam, hukuncin menene hukuncin sannu da shan ruwa a musulunci idan aka yi azumi? Shin idan mutum ya yi azumi, mutum kuma aka san ya yi ɗin ba a ce masa sannu da shan ruwa ba, an yi laifi?
Gaisuwa ce ta Hausawa, ba wata da wani hukuncin haram ko halal ko abin nan, gaisuwa ce normal gaisuwa. Kowace al'umma tana da gaisuwar da take yi, ba a ƙayyade cewa in daga sallama kakka yi mutum gaisuwa ba. Kana iya duk kalmomin da za su daɗaɗa masa, kana iya faɗa masa, kana iya gaya masa. Saboda haka dan kuma baka gaya wa mutum sannu da shan ruwa ba, ba cewa ka yi laifi. Shi ma ba zai ce ka yi laifi ba dan baka gaya masa sannu da shan ruwa ba.
To nake cewa malam, wadda take fama da aljanu kuma suna tashi cikin azumi, yaya hukuncin azuminta idan suka tashi?
Idan ta yi sahur ta tashi da azumi, sai kuma aljanun suka zo mata, sai in sun zo mata na fita daga hankalinta misali. In ba ta fita daga hankalinta, wataƙila dai ana ga tana ɗan yin wasu abu amma hankalinta yana nan ba ta fita daga hankalinta ba, wannan ba abin da zai taɓa azuminta. Amma idan hankalinta zai gushe ta riƙa yin abubuwa na hauka, to in ya same ta bayan an yi sahur ta ɗau azumi sai kuma abin ya same ta da rana, kuma kafin a sha ruwa sai ta wartsake, sai ta dawo cikin hayyacinta, azumin ta yana nan. Dai har ba a sha ruwa ba, in an riga an sha ruwa sannan ta dawo hayyacinta, to azumin ya tafi, babu shi. Ko kuma ya zanto ba ta ɗauke shi ba tun kafin ko abin nan kafin huɗuwar alfijir, har alfijir ta huɗu tana cikin halin hauka har gari ya waye, to wannan kaga ba ta samu ɗaukin azumi, ba ta shiga azumi da niyyarsa ba, to wannan ita ma ba ta da azumi.
Sai wani yake cewa assalamu alaikum, dan Allah malam, menene hukuncin rataye frames masu ɗauke da sunan Allah ko wata surar Alƙur'ani da ake a jikin bango?
Sunan Allah da Alƙur'ani, maganar Allah, ana son a sa su gurin da ba za su gamu da wani abu na rashin girmamawa ba. Ba halatta ka saka Ƙur'ani a gurin da wani abu na rashin girmamawa zai iya samun abu, ko ƙura ko wasu ƙwari su dinga yawo a jiki ko yara su dinga wasa da shi. Wannan baya halatta, domin Alƙur'ani maganar Allah ce, kuma ana umartar musulmi duk inda yake girmama maganar Allah, ya girmama Alƙur'ani. Kada ya yi wani abin da zai sa Alƙur'anin a wani mahalli, a wani bigire wanda babu girmamawa a ciki. Saboda haka malamai suke karhanta yin rubutu a jikin bango, domin zai iya faruwa ya shiga cikin wani yanayi na rashin kulawa. In a gida ne, wataƙila masu gidan su yi tafiya, gidan ya ta ƙura. Ko da ana kula da gidan, akwai wata rana wataƙila za a yi tafiya a wata guda ba a gidan. Wannan Ƙur'anin da yake jikin bango haka zai ta ƙura, zai ta ƙura. Saboda haka baya dacewa. Malamai da yawa sun yi magana akan karhancin yin rubutu a cikin bango na Alƙur'ani don gudun kada ya faɗa cikin yanayi na rashin girmamawa. Allah kuma yana son A girmama duk wani abin da yake cikin sha'air ɗinsa. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Saboda haka baya da cewa yin hakan. Ka yi wata kalma haka ta hikima ko jan hankali ko abin amma ka ba alqur'ani ba, ba ayoyin alqur'ani.
To sai nake cewa malam, menene ingancin maganar da ake cewa Yajuju wa Majuju ba wasu halittu ba ne na daban, mutane ne Yahudawa? Ya ce domin a cikin Alkur'ani da Yajuju wa Majuju kawai aka kira su, ba a kira su da Yahudawa ba.
A wannan magana ba magana ce mai kyau ba. Magana wasu karkatattun mutane ne waɗanda suke inkarin da yawa daga cikin sharuɗɗan tashin alkiyama, har ma manya-manyan irin waɗannan. Allah ya maganar Ya'juju wa Ma'juj, an ba mu labarin sa suratul Kahf, da yadda Zulqarnain yayi katanga tsakanin mutane da inda su waɗannan Ya'juju wa Ma'juj su ma ‘ya'ya ne daga cikin ‘ya'yan Annabi Adam, ba wasu halittu ba ne daban, sai dai su kuma halittu ne da suka shahara da sharri da barna a bayan ƙasa. Ya'juju wa Ma'juj mufsiduna fil ard. Saboda haka Allah ya ba mu labarin cewa Zulqarnain ya zo ya samu wasu mutane da suke iyaka da Yajuju wa Majuj, sun kuma kawo kukansu wajen su cewa suna shigowa su yi musu barna, bata musu amfanin gona, su kashe musu mutane da dabbobi da sauransu. Suka ce za su ba shi haraji, za su ba shi dukiya ya sa musu katanga tsakaninsa da su. Ya ce su riƙe kuɗinsu ga abin da yake buƙata. Atuni zubur al-hadid. Fa idza sawa bayna as-salafayn qala anfuqu hatta idza ja'alahu naran qalu atuni ufrigh alayhi qitra fama istata'u an yadhharuhu wa ma istata'u lahu naqba. Ya ce ma istata'u an yadhharuhu wa ma istata'u lahu naqba. Ya ce ku dai kawo min guntattakin ƙarafe. Kuna ya hura wuta, sannan ya sa aka ka dalma aka zuba. Ya ce to Allah ya ce to ba za su iya tsallaka shi ba, ba kuma za su iya huda shi ba. Amma da ƙarshe wa idza ja'a wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Amma in wa'adin Ubangiji yayi na bayyana su, duk ƙarfin nan nasa Allah zai rusa shi kuma za su bayyana. Kaga ashe ba Yahuda tun yaushe ake tare da su. Yahuda ƴaƴan Annabi Yaqub ne, shine Isra'il, su kuma ana cewa banu Isra'il. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi. Saboda Yahuda suna nan, ba wata katanga da aka yi mana tsakaninmu da su. Ga su nan ma suna ta kashe mana mutane. Saboda haka ba wanda ya ce Yahudawa su ne Yajuj wa Majuj. Kaga na farko dai Alƙur'ani ya nuna ƙarya yake, tun daga Alƙur'ani yadda ya suranta mana yadda suke da katangar da take a ce ba za su iya tsallakowa ba, za su yi ta rayuwa a can, amma akwai lokacin da katangar za ta rushe su shigo. Amma waɗannan banu Isra'ila annaba yawa sun fito kana suka ce su Annabi Musa su Yajuj wa Majuj ne. Annabi Musa, Annabi Isa duk daga cikin annabawan banu Isra'il ne, dukkan su daga cikin tsatsan Isra'il ne, tsatsan abin nan ne. To ka fito ka ce yanzu ka isa ka fito cikin mutane ka ce Annabi Musa ya juju ne ko ya juju ne, bayan Allah ya ce mufsiduna fil ard. Saboda haka wannan ba gaskiya san cewa Yahudawa suna barna, haka ne Yahudawa maɓarnata ne masu kawo fitintinu, annabawansu sun sha wahala da su. Duk sanda annabawansu suka zo musu da gaskiya su ƙaryata su, su yi girman kai su ƙaryata su. Kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Don Allah ya faɗa Yahuda suna da wannan. Kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'una fil ardi fasadan wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah dai ya sifanta Yahudawa da waɗannan sifofi, amma kuma babu wata katanga da Allah ya sa tsaka. Annabi ya zauna da su a Madina. Sanda Alƙur'ani ya sauka suna nan Madina, kuma Alƙur'ani na cewa an yi katanga tsakanin su. Ga sunan Annabi ya zauna da su, ya yi sulhu da su, ya yi rayuwa da su, ya yi yaƙi tare da su. To wata magana ce wadda take mara kan gado, ba ta ilimi, ba ta hankali.
To sai nake cewa malam, shi ya kasance yana yi wa wani aiki, to sai ya cuci wancan ɗin wasu kuɗaɗe. Shi ne ke tambayar ya halatta ya masa kyauta da abin da ya kai darajar kuɗin da ya zalunce shi da shi a matsayin mayar masa da haƙƙinsa?
Ya ba shi kuɗinsa ta wata hanya dai, amma shi zai yi pretending kamar kyauta ce masa, amma kuɗinsa ne ke mai masa.
Tunanin kyauta.
Ya halatta ya bi hanyar in ya san cewa a mayar masa da dukiyar tashi haka ƙarara za ta iya haifar da wata fitinar da za ta zo ta ƙici ta cinyewa, ko ta kawo wani hargitsi mai yawa a tsakaninsu. Zai iya aika masa kuɗin ta dabara, ko ba bai bayyana kansa ba wataƙila.
Yana iya ɗaukan kuɗin ya haɗa shi ko ya tura wani ya ce ya nema akawun ɗin sai tura masa kuɗin, ya yi masa ɗan test ya ce wani bawan Allah ne ga shi nan kuɗaɗen nan haƙƙinka ne ya da su, ba tare da ya yi wani sharhi ba. Duk zai iya, akwai hanyoyi yanzu da za ka maida mutum dukiyarsa ba tare da ya san kai waye ba. Akawun ɗinsa kawai ka samu ka yi amfani da wata hanya ka tura masa kuɗin, kana zuwa kanta ka sa aka sa masa kuɗinsa. Shikenan kuma kana iya samun wani hanya ka yi masa test ko ka rubuta ka je ƙofar gidanka bayar a kai masa ka gudu. Gashi nan wani bawan Allah ne da ya taɓa cutar ka, ga kuɗinka na ya da maka, kar kai tunanin ko kuskure aka yi, a'a. Duk dai hanyoyin da ka san ka bi lokacin da za ka cuce shi ɗin bai gano ka ba, haka nan kana iya mai masa kuɗinsa ba tare da ya gano ka ba.
Sai wani mai tambayar shi kuma yake cewa, malam, menene hukuncin masu rufe masallaci bayan salloli, musamman bayan asuba, yadda zaka ga mutane suna karatun Alkur'ani ko azkar, amma a ce a tashi za a rufe, wasu kuma wani lokacin kuma har da wanda ya zo bai samu sallah ba ma sai a ce a haraba? Duba da ayar da ta zo take cewa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Zuwa ƙarshe.
Na farko dai ya kamata kai ya haɗa abin da ake yi da wannan ayar, in ya haka bai adalci ba. Ce wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Allah yana maganar kafirai da suka hana a ambaci sunan Allah a masallatayya, kuma har ma suke yin sa'ayi yadda za su rushe masallatan su lalata su. Kaga dan mutum yana kulle masallaci bai barka kayi azkar ba, kaga ka ɗauko wannan ayar ka ɗora masa, ba adalci. Allah yana cewa babu ma azzalimin da ya kai wannan. Azzalimai nawa ne a duniya? Ce fa man azlamu mimman mana'a masajid Allah. Saboda haka waɗancan kafirai ne waɗanda gaba ɗaya ma ƙoƙarin rusa masallatan suke yi, kuma ba sa yarda a shiga a yi sallah ko a yi zikiri ko a yi ibada a ciki. Wannan kuma bai hana ka sallah salloli biyar ba, bai hana ka ibada a ciki ba, illa iyaka wasu lokuta ne misali ya ce zai rufe masallaci. Kaga ka ɗauko wannan ayar ka ɗora masa, ba ta yi adalci ba. Wannan ta fuskar ayar kenan. Na fuska ta biyu, asali da masallatai lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da sauransu, masallatai ba wani gini gare su ba irin na yanzu, ba su da wata shimfiɗa. A lokacin annabi ba ko shimfiɗa ba masallaci, dandamaryar ƙasa ake sallah. In an yi ruwan sama ma a taɓo suke sujada, in da zafi a cikin zafin rana suke yin sujada. Haka masallaci ba ya da wani abu, har wani lokaci dabbobi su shiga su fita, haka masallaci yake. Ba ya da wani makarai da suka kare shi. Haramai ne har zuwa wani lokaci ba mai nisa ba, bai da katanga da ta zagaye shi. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama karnuka suna shiga su fita cikin haramai saboda babu wata katanga, kuma babu wani abu a ciki wanda za a ce an je an ɗauke ko an sace ko wani abu. Mutane ka ga mutum a cikin ibada ce ta kai shi. To amma rayuwa ta tafi, abubuwa suka ta canzawa, aka zo ana killace masallaci, ana yi masa ƙofofi, ana shimfiɗe shi, ana sa abubuwa na amfani wanda in ka bar su to akwai wanda za su zo su kwashe su. A hakan ma ana fama, a hakan ma za a shiga a ɗauke speaker, a ɗauke agogo, a ɗauke kaza, a ɗauke kaza. Saboda haka kaga irin rayuwa ta wancan lokacin da ake barin masallatai 24 hours ba kowa, ba za ta yi ba a yanzu. In ka ce haka za a yi wa masallatai, to kai ma wani masallacin in ka zo ba ka yi sallah a ciki ba. Za ka zo ka samu an lalata abubuwan ciki, ko an cire tabarmin ko shimfiɗin, ko an ɗauke abin amsa kuwa ko wani abu irin wannan. Dole dai ko an ƙi ko an so sai an riƙa rufe masallaci wasu lokuta. Sannan kuma mutane sun iya su zo su yi ibada a masallaci su ji daɗi, amma aka ce a zo a taimaka a gyara masallacin kuma nan ne sai ka ga sai masu imanin gaske. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billah, sai wanda yake da imani da Allah da imani da ranar lahira shine kuma za ka ga an zo ana ƙoƙarin yadda za a gina masallacin, a kula da masallacin da shi. Amma wajen ƙorafi kuma kowa ya iya ƙorafi. Da zai zo sallah ya ga wani abu na datti ya dinga surutu ba a kula da masallacin, amma kuma zai iya zuwa da shi da dattin ya sa a masallaci. Saboda haka dole ne a ɗauki matakan da za a tsaftace masallaci, a kula da masallaci, kamar yadda Allah ya umarni a gina masallatai kuma a kula da su. Yana da kyau kamar yin sallah asuba, yana da kyau kada a ce daga zarar an gama sallah asuba a rufe masallaci. Aƙalla a bari shiru, a bari a samu ɗagowar rana mutane su yi sallar shiru.
Akwai hadisi da ya zo na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake kwaɗaitarwa akan mutumin da ya sallah asuba ya zauna ya yi wurdi har lokacin rana ta hudo, ya tashi ya yi raka'a biyu, yana da lada kamar ya yi umara. To wannan ladan kada a sarayewa da mutane shi. Masu masallatan da ake rufewa yana da kyau su riƙa bari sai an yi salatu shuruq ko salatul ishraq. Idan aka yi wannan sallar rana ta ɗaga, to ana iya rufewa kuma a bari sai gab da azahar, irin minti 30 kafin sallah azahar, nan ma a buɗe mutane su yi sallah. In aka gama sallah ana iya rufewa bayan kamar minti 30 da gama sallah, wato wanda za su yi nafilfilu da wanda za su zo a makare duk za su iya zuwa su samu lokacin su yi sallah. In so bayan minti 30 40 sai a rufe har zuwa la'asar. Tsakanin magariba da isha'i ba sai a rufe ba, saboda ba su da baya da faɗi. In aka yi isha'i a bar mutane minti 30 masu wutiri su yi, masu ɗin tasbihi su yi, sai a rufe. Wannan babu komai, yana daga cikin abin da zai sa masallacin ya samu kulawa, kuma tsaftar masallacin ta samu ingantuwa, masu kula da masallacin kuma su samu sauƙin ɗawainiya da masallaci. Amma in ka bar mutane a haka kuma kana son ka ga masallaci tsaf-tsaf, to ba za ka gani ba. Don wani zai je aikin leburanci ko aikin kanikanci ko kayansa datti zai zo kwanta muku a masallaci. Duk abin da ya je ebo na ƙura da abin nan zai zo lalata masallaci. Kaga Annabi ya umarci a gina masallaci wa an tunazzafu an tutayyib. Haka ne, a tsaftace masallaci kuma a yi masa ma turare ya riƙa ƙanshi. Amma wanda zai iya zuwa da datti a jikinsa ya ɓata gurin da mutane suke sallah ya tafi sa kuma ba abin da ya sha masa kai. To kaga dole masu kula da masallaci a ba su uzuri na yadda za su ɗauki matakai na kula da masallaci, sai dai kawai su yi abin kuma yadda ba zai hana wasu ibadu wanda suke da muhimmanci a lokacin da aka gama sallah ba, kamar nafilfilun bayan sallah da azkar ɗin bayan sallah. Kuma yawancin masallatai manya ne, suna da harabobi, kamar wanda yake cewa zai karatun Qur'ani yana iya zama a haraba yayi, ba cewa kai karatun Qur'ani sai kana cikin ƙwaryar masallaci ba. Ina san ba wai gaba ɗaya masallacin ake rufewa ba, ana rufe wato shi ƙwaryar masallacin ne, amma harabar tana nan a buɗe kuma akan yi shimfiɗu a haraba, akan samu inuwoyi a haraba sai mutum ya zauna ya karatun sa nan, ba wanda zai hana shi.
Sai wannan yake cewa malam, ina hukuncin wanda yake shi ya kasance musulmi ne dare ɗaya kuma sai ya ce ya koma Kirista, ya daina sallah daga ta juma'a har kamsu salawati, ya ce har ma ya canza sunansa, to sai daga baya kuma ya dawo yana sallah, shin ko bai sake shahada ba ya iya ci gaba da sallar kenan?
Ba zai yi sallah bai shahada ba, tun daga iƙama zai kalmar shahada. Ce zai yi sallah bai shahada ba, ba wai sharaɗi ba ne sai ya je ya samu mutane ya tsaya a gaban liman ko wani malami kamar yadda muke gani ana shiga musulunci. Wannan dan mutane su shaida sun san wane ba musulmi ba, sun gan shi cikin musulmi kada a dake shi yadda mutane suke da zafi, a ɗauka ko ya zo leƙen asiri ko ya zo cuci wani. Saboda haka ba wani abu idan ya kasance ya tuba kuma ya dawo yana sallah cikin mutane kenan, ba wai sai an kuma tsiye shi an ba shi kalmar shahada ba. Ba zai yi iƙamar sallah wannan in zai sai ya yi kalmar shahada, in zai yi tahiyya sai ya yi kalmar shahada. Saboda babu wani abu.
To ne yake cewa malam, shin ya halatta wanda yake aikata sabo ya yi wa'azi?
In aka ce wanda zai wa'azi shine wanda baya saban Allah, to babu mai wa'azi sai annabawa kenan, su ne kawai masumai wanda ba sa saban Allah, kuma ba na jin akwai wanda zai faɗi haka. Masu wa'azi ba masumai ba ne, suna yin daidai suna yin kuskure. Abinda kawai ake buƙata shine yi ƙoƙari daidai ɗinsa su tafi yawa, yi ƙoƙari kurakuransa yana tuba yana gyarawa, kuma ya daina bayyana wasu abubuwa na saɓon Allah a fili wanda zai hana kalmar da yake faɗa ta gaskiya ta samu karɓuwa. Shine abin da ake buƙata daga wajensa. Amma ba wai ana buƙatar sai zama kamar mala'ika ba ko ya zama kamar wani annabi wanda babu wani abu da za a iya samu tattare da shi na laifi. Wannan ba zai yiwu ba. In ka yi haka to ka kulle ƙofar wa'azi gaba ɗaya kenan. Babu wanda zai wa'azi sai annabawa ne, kuma annabawa sun ƙare, babu wani annabi, wanda kuma babu wani mai hankali da tunani da zai faɗa haka. Ba a son mai wa'azi yana faɗar abin da baya aikatawa. Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Wannan ba mai wa'azi kaɗai ba, kowane mumini ma bai kamata a riƙa jin maganarsa tana saɓa da aikinsa ba, yana faɗin magana mai daɗi amma kuma aikinsa marasa kyau.
Ana son ya zama aikinsa yana ta tafiya da kyakkyawan da abin nan, maganganunsa masu daɗi suna tafiya da kyawawan ayyuka. Allah ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala inni minal muslimin, minal muslimin. Sai babu wanda yake mafi kyan magana kamar wanda zai kira zuwa ga Allah kuma ya aiki kyakkyawan aiki, sannan ya ce lalle ni ina cikin musulmi. Saboda haka kaga kira zuwa ga Allah ana son ya kasance tare da kyakkyawan aiki. Annabi Shu'aib yana gaya mutanensa wa uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum in uridu illa islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Yake cewa ba na nufin in saba muku in aikata abin da nake hana ku. Saboda haka shi mai wa'azi ana son ya zama ya fi kowa ɗabbaka abin da yake yi, saboda wa'azinsa ya samu karɓuwa. Yana faɗa shi kuma yana yin wani abu daban, to mutane ma ba su ɗauki maganarsa da gaske ba, ba su ɗauki ta da muhimmanci ba. Amma wannan ba yana nufin cewa sai ya zama ma'asumi baya laifi ba sannan zai yi wa'azi.
To sai wannan tambayar shi kuma yake cewa malam, menene matsayin yin tsaga a musulunci kamar bille da sauransu, shin zai iya zama sauya halittar Allah?
Baya halatta a tsaga fuskar mutum ko wani nau'i na jikinsa da niyyar wata alama, shine alwashim da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya la'anci matan da suke yi da waɗanda ake a da can. Matan Laraba suna yin wannan alwashin ɗin, a ɗan su wata kwalliya a jiki ta hanyar tsage, ta hanyar yin wata alama haka da aska ko da wuta ko da wani abu. Wannan Annabi ya la'anci wanda take yi da wacce take yi da wacce take cewa a yi mata, alwashimat wal mustawshimat, da waɗanda suke yi da waɗanda ke cewa a zo a yi musu. Duk Annabi ya ce Allah ya la'ance su. Kaga duk abin da aka ce an yi la'ana a kansa to yana daga cikin kaba'ir. Alamar gane laifi yana daga cikin kaba'ir, akwai wannan a ce an yi la'anta a kansa. Saboda haka baya halatta mace ta sa wani abu na tsaga jiki, a yi mata wani tsage ko uku uku ko kwale ko abin nan ko bille ko kwale ko wani abu irin wannan, baya halatta. In yarinya ce ƙarama tana jaririya baya halatta iyayenta su yi mata, ko namiji a yi masa. In ya tashi an riga an yi masa, wannan ba laifinsa ba ne, ba shi ya wa kansa ba, ba shi ya zaɓa a yi masa ba. Wannan Allah ba zai kama shi da abin da baya da hannu a cikinsa ba, sai dai su iyayen nasa suna sane, sun san da haramcin abin kuma suka yi, to su ne ababen tambaya. In ba su sani ba to jahilcinsu zai iya zama uzuri, amma bayan sun sani suka ci gaba da yi to suna saɓa wa Allah ne. Saboda haka baya halatta, kuma yana cikin canza halittar Allah. Domin ba haka Allah ya yi mutum ba, ya halicce shi kyakkyawan tsari, ya zo ya tsaga jikinsa kuma ya yi wasu alamu a fuskarsa, wannan canza halittar Allah.
Wannan shi kuma yake cewa malam, ya halatta idan haƙorin mutum ya kasance ya ɗan fi ragowar fitowa waje ya je asibiti a ɗan kankare shi domin haƙoransa su daidaita?
Idan zai yi haka ne saboda kwalliya haramun ne, zai haka ne don ya ƙara fito da kyansa ko wani abu haka. In kuma abin ya zama ma'aibi ne, wato ya zama masa wata nakasa nakasa ce, to wannan babu laifi. Duk abin da yake aibi ne, wato ya zama masa nakasa a cikinsa. Kamar misali yana da abin da ake ce gatso, haƙoransa sun yo gaba, wanda ko bakin shi baya iya rufewa sosai, kaga wannan larura ce. Wannan yana iya zuwa a yi masa gyara. Ko a'a haƙorin ya zazzago sosai ta yadda ko tauna yake baya jin daɗi. Wannan abin nan aibi ne, zai iya zuwa a yi masa gyara, a yi masa magani. Amma in haka kawai don ya ƙara kyau, shi ya raina kyan da Allah ya bashi, yana ganin in aka yi masa haka zai fi fitowa kaza, to wannan haramun ne. Kamar matar da za a yi mata wushiriya ne. Annabi ya hana, ya la'anci matar da ake wa wushiriya, almutafallijati lil husni, almutafallijati lil husni almutaghayyirati li khalqillah, masu yin fushiriya dan kyau, masu canza halittar Allah. Saboda haka in dan kyau dan ado zai je a yi masa ya ƙara fitowa, ya ƙara kyau, ya zama wani ɗan gayu, to wannan haramun ne. Amma in cutuwa yake da abin, abin yana cutar da shi, yana sa masa wata takuruwa, to wannan neman lafiya ne.
Sai wannan tambayar ita kuma take cewa idan mai gari ya yanka daji ga mai noma ya bashi, sai shi kuma ya gyara ta yana noman, shin wannan yana nuna cewa ƙasar ta zama tashi kenan, ko kuwa mai garin zai iya karɓa duk lokacin da yake so?
Idan ƙasar ta mai gari ce kuma ba mallaka masa yi ba, ba mallaka masa yi ba, ya ba shi ne ya yi amfani da ita zuwa wani lokaci, wannan zai iya dawowa ya karɓa. In kuma a'a, ƙasa ce da ba mai ita, shi kansa mai gari ba tashi ba ce, ko in ce shi kansa mai gari ba wani abin nan ba, mutum ya gyara. A ƙa'idar musulunci in mutum ya shaci fili da babu ba wani wanda yake claiming ɗin gurin, to in ya gyara gurin ana mallaka masa shi, gwamnati tana mallaka masa. Da haka ne ake raya ƙasa. Shine ihya'ul mawat. Ihya'ul mawat wata hanya ce ta haɓaka gari ya rayu, kuma a yi amfani da fili da gonaki da Allah subhanahu wataala ya bayar ga mutane. Ce duk annabi yakan kwaɗaitar, man ahya mawatan fahiya lahu, man ahya ardan mawatan fahiya lahu. Ce duk wanda ya je raya wata gona wadda take matacciya, to an bar masa ta zama mulkinsa. To wannan zai ba wa mutane dama su shiga guraren da aka yi watsi da su ba amfani da su, su raya su, su kawo wani abu na ci gaba a cikin al'umma. To duk da ana irin wannan ma da ci gaban da a samu al'umma ba kaɗan ba ne. Wani yana iya noma sosai, ya ƙware akan harkar noma, amma bai da ƙasar da zai noma. Kuma ga wata ƙasa nan ba wani wanda yake claiming ɗinta, ba ta gwamnati ce kawai ke da ita. To a ƙa'ida kamata gwamnati ce to duk wanda yake zai iya noma kaza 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 ya zo a bashi gona. Ana bashi wannan gonar ya noma ya noma, aka ga noman sa ya ɗore, sai a ce an mallaka masa. To wannan kuma zai ƙara ma wasu ƙaimi su ma su tashi su ga cewa sun samu wannan tagomashi. Saboda haka in mai gari ya ce ya bashi ya je ya noma ya kuma raya gurin, to bai kamata kuma mai gari ya zo ƙwace ba.
Sai wannan shi kuma yake tambaya cewar mutum ne yana tafiya akan mashin ɗinsa sai ya ga tsuntsu akan hanya wanda cin namansa ya halatta, to kawai sai ya ce bismillahi Allahu akbar ya kaɗa wannan tsuntsun, shin ya halatta ya ci namansa?
In ya sauko ya yanka shi bai mutu ba, amma in ya mutu ya zama mushe. Da mashin kan mashin ko tayan mashin ba sa cikin abubuwan da ake farauta da su, ba sa cikin alatu said. Shi farauta yana da abin da ake da shi, ko dai a yi shi da abin nan, dabbobin farauta, aljawarih, kamar karnuka ko kuma irin tsuntsayen nan kamar su shaho da ake farauta da su, wanda za a koyar da su in sun kama abu kar su ci har mai abin ya zo ya ɗauka. In sun kama sun kama ci, to ba kai suka yi farautar ba, saboda haka wannan ba zai sa. Sannan ana yi da kibau, a ɗauki kibiya a harba ta samu abin da aka harba, aka yi bismillah aka harba ta samu abin da aka harba ya mutu ma ana iya ci. Shi ma in ka je ka samu kibiya biyu baka sani ba taka ce ta kashe shi ko ɗayar ba ka ci ba, don baka sani ba, kai dai ka san taka kayi bismillah, amma ɗaya da ta same shi baka san wacce ce da bismillah ko ba bismillah mai ita ya harbo ta ba. To amma wani abu mai faɗi shine kamar al-mi'rad da ake amfani da shi, mashi ne amma yana da faɗi. Yace in ya same shi da kaifinsa ka jefa shi sai kaifin ya datsa dabba, to amma in ya safe shi da faɗinsa da bai ce to fa inna ma huwa waqiz, wanda ya zama mauquza, kamar wacce aka jefe ta da dutse ce ta mutu, ba a ci. Saboda haka ka dake shi da taya ko da kan babur ya mutu, mushe ne, ba za ka ci ba.
To sai nake tambayar shi malam, suratu Quraish tana da wata falala ne ko wata fa'ida ta musamman?
To Quraish in kana nufin wata falala baya ga cewa Alƙur'ani ne maganar Allah ne wanda ya karanta kowane harafi ɗaya daga ciki yana da lada, kuma ladan nan za a ninka mishi 10. In baya ga wannan kana nufin a faɗi wani lada musamman a ce wan qara'a surata Quraish falahu kaza kaza, wannan babu. Babu wani lada da ya keɓanci surata Quraish. Amma ladan karatun Qur'ani wannan tana da shi kamar kowace aya cikin Alƙur'ani. Sannan kuma fa'idar da take kunshe da shi shine babban darasi da yake cikinta, babban wa'azi da ta kunsa na cewa babu abin da yake tsare ni'imar Allah da zai yi wa mutane ta abinci ko ta zaman lafiya kamar bautar Allah da koma ga Allah da riƙe addinin Allah. Allah subhanahu wataala yana gaya Qurayshawa ni'imomin da ya musu, da yake kuma gaya musu cewa to ga abin da za su yi su tsare wannan ni'imar. Ta ce godiya da za su yi wa Allah, falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Saboda duk waɗanda Allah ya ba su abinci, ya ba su zaman lafiya, to in suna son waɗannan abubuwan su ɗore, to su riƙe bautar Allah, su riƙe alaƙar su da Ubangiji ta ci gaba da ɗorewa, to wannan ni'imar za ta ɗore. Ina ga babu wata fa'ida ko wani darasi da ya kai girman wannan a cikin sura.
To sai wani tambayar shi kuma yake cewa malam, yanayin aikinsa ba a wuri ɗaya ba ne, idan ya yi tafiya ya kwana 3 ko zuwa 5, idan ya samu jam'i sai ya bi, idan kuma bai samu ba sai ya haɗa ya yi ƙasaru. Shi ne ke tambayar shin hakan da yake daidai ne?
Ba wani abu, dama in ya yana matafiyi, duk inda ya je in ya shiga jam'i ya cika, ya shiga jam'i tare da masu sallar gida ba matafiya ba, to sai ya cika. In kuma shi kaɗai zai sallah sai ya ƙasaru, kuma yana da damar ya samu sauƙi da aka yi wa mai ƙasaru mai matafiyi na ya haɗa salloli biyu a waɗanda ake haɗawa, azahar da la'asar da magriba da isha.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin namu a wannan mako. Sai dai kuma za ku iya aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shehi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin. Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.